Cire gilas ɗin.
To.
Sashi aljihunka.
To, nasa.
Ina so ka nutsu, ka duba hotunan nan da kyau.
To.
Ka duba mu wayannan mutanen, ka san su?
Ranka daɗe, na san su. Wallahi na san su.
Shi ɗayan fa?
Dukkan su biyu ba wanda ba sani ba nan.
A tare kake ganin su suna wucewa ko kuma ɗaya bayan ɗaya?
A'a, a'a, ban taɓa ganin su a haɗe ba. Tun da nake ganin su daban-daban nake ganin su. Wallahi. Ai gaskiya ne ko?
Ka kula da shi can wurin.
To.
Tun yaushe kake ganin su suna wucewa ta ƙofar gidan?
To, zan iya tuna, ina ga tun daga ran da aka fara cigiya akan ɓata Bara'atu, to tun daga ranar na fara ganin su.
Sun taɓa wucewa? Lokacin da suke wucewa wani ya taɓa yi maka magana?
Wallahi ko gaisuwa, ni ko sallama bai taɓa shiga tsakanin su ba. Ba su taɓa mai magana ba.
Ina so ka yi min bayani abin da ka sani dangane da ɓatan Bara'atu.
Aka ɓata Bara'atu? Ni ko me zan sani akan ɓatarta? Ni ranka daɗe, wallahi ina da mantuwa. Allah ya min da larura. In dai mantuwa ne, to ni Allah ya min larura mantuwa.
Daga lokacin da aka samu labarin ɓatanta, to irin shige da ficen da ake yi a gidan nake so ka yi min bayani.
Shige da fice da ake a gidan nan, ranka daɗe, mantuwa ce da ni wallahi. Amma abin da zan iya tunawa shine ga to sai yawan shige da fice da mai gida yake yi. Ba dare ba rana ba. Ba dare ba rana.
A shige da ficen da yake yi, yakan shigo da wani abu a hannunsa ko kuma a motarsa?
A'a, babu. Yadda dai ya saba dai ya shiga da motarsa, gari ya waye ya fita da motarsa, haka yake yi.
To matarsa fa?
Eh, matarsa? Eh, to matarsa dai ina ga gurin su akwai lokacin da na ganta, ina ga da safe ne. Ta fita da wata jaka a hannunta.
Ko za ka iya gaya min yadda girman jakar yake?
A jaka ce irin ta mata da suke ratayawa. Jaka da irin tasu ta mata da suke ratayawa.
Kai?
Khadija? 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 Na ce kukan me kike? Haba Khadija. Ba ki gani cikin irin halin da muke? Kuma kike nema ki sake sanya mu a cikin wani na daban?
Sanusi, ina Bara'atu?
Bara'atu? A to ta yaya zan sani ni ma?
Allah ya bayyana mana gaskiya.
Amin.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Hajiya. Sannu da zuwa.
Yauwa, sannu.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
Ba gajiya. Lafiya lau. Bismillah.
Ni zan tafi, sai na dawo.
Da lafiya. Khadija, me ya hautsina ku ya rikirkita ku a wannan al'amarin?
Hajiya, shakuwar da muka yi da ni da ita ne.
Ta, ai ku za ku zama abin zargi. Yanda kuke nuna damuwa akan wannan lamari, sai a zargi akwai masaniyar ku akai.
Haka ne Hajiya. Na iya bakin ƙoƙarina na ga na rage. Amma abun ya ƙi ya yi.
Tabɗi, ai sai dai a dangana a rungumi ƙaddara. Tunda haka Allah ya shirya, a dinga kamanta haƙuri a cikin lamarin.
Hajiya, ina iya bakin ƙoƙarina na ga na fidda ita a cikin raina. Amma abun har yanzu ya gagara.
To, ya zaman naku ke da shi? In jin dai ba wata matsala ko?
Hajiya, ni da shi Har yanzu babu wanda ya fahimci juna saboda wancan matsalar.
Abin naku azimin ne. To in haka ne, ai sai ku fito da ita.
Hajiya, da za mu iya da mun yi.
Ai shi kenan, Allah rufa asiri, ni zan koma.
Abin da yasa na ce mu zo wurin nan, akwai sirrin da nake so mu yi da ke.
Nura kenan. Tsari za ka yi min kenan. Na faɗa maka babu wani soyayya da za ta shiga tsakanina da kai.
Wannan ba magana soyayya ba ce, magana ce na zo domin mu ƙaru da gani haƙƙi. Wani kamfani ne suke buƙatar za su yi gwanjon motocinsu. To amma wanda ake buƙatar ya sauya nan motocin wani mutum ne. To shine aka umarce ni da in nemo wacce za ta je don ta ja hankalinsa don a samu kuɗi masu tarin yawa. Kin ga idan har ta ja hankalinsa za a samu alkhairi, kuma shine na kwaɗaiti da ke ma ke za ki samu wannan kuɗi.
Su waye za su yi motocin?
Wani babban mutum ne shi ake so ya sai motocin nan, kuma masu motocin nan wani kamfani ne. Akwai kuɗi da nake so ki samu masu tsoka, shine na kwaɗaitu da ki samu wannan kuɗin. Amma tun da na ga gaba ɗaya ba haka ke so ba, zan baki lokaci don ki yi tunani. In har kika yi tunani sai ki faɗa min, don na fi kwaɗaita ki samu wannan kuɗin.
Nura kenan, gaskiya ba zan iya yi ba. Watan ka mai da ni ma mai kuɗi kenan. So idan da sabga ka ce zan iya yi, amma tunda ba taka ba ce ba zan iya yi ba.
Bara'at kenan. Tunda na ga baki fahimce ni ba, na baki awa 24 don ki yi tunani. Ni na tabbata za ki neme ni. Na bar ki lafiya.
Zauna. Ina jin ka.
Na ci gaba da tuntuɓar Bara'atu a waya, ba ta ɗaga ba. Sannan na sake ƙoƙarin in kira ta, ta kai har ta kashe wayar. Wannan shine ƙarshen mu'amalata da Bara'atu.
Wace rana kenan?
Ranar Talata da safe, da misalin ƙarfe 11 na safe da wani abu.
Kafin ta daina ɗaga wayarka, ta gaya maka inda take?
Ba ta sanar da ni inda take ba, ni kuma ban tambaye ta ba.
Nura, kada ka yi ƙoƙarin wahalar da mu akan wannan binciken. Ina so ka gaya min ina Bara'atu take.
Wallahi ban san inda Bara'atu take ba.
Waccan maganar da kuka yi ta wannan aikin da ka gaya mata iyar da, shikenan daga sannan kuka rabu?
Ba mu yi magana da kowa ba, kuma ni ma ban sani.
Da ita ta wannan aikin ta iyar da. Akwai wani wanda ya san kun yi wannan magana?
Babu wanda ya sani.
Kana nufin da kuka yi magana da ita ta ƙi yarda ka gaya musu shikenan kuka haƙura?
Eh, ban san wannan ba, amma na tabbata dai na sanar da su, amma tun daga nan ban sake sauraron su.
Je. Je.
Wato Bello.
Na'am, officer.
Ina son ni da kai mu sauƙaƙa wannan al'amari domin mu kawo ƙarshen wannan abu.
Kamar yaya kenan?
Abin da ke buƙata daga gare ka, idan kana da wasu bayanai na sirri wanda ka ɓoye a zuciyarka akan wannan abu, ina so ka fito ka yi min bayanin su, ni kuma zan taimaka maka yadda za ka fita daga cikin wannan kes ɗin. Ni na ɗaukan ma alƙawari, kar ka ji komai, ka faɗa min duk wani ɓoyayyen abu da ka sani.
Ofisa, ni ina ga iyakacin abin da ke tsakanina da ita na faɗa maka.
To, kaga Nura ya bai jami'an tsaro haɗin kai sosai, kuma duk ya yi musu bayanin abin da yake tsakaninsa da ita.
Wanda har wayar da suka yi da ita a ranar da za a neme ta a rasa, duk sai da ya musu bayani. To haka na so a ce kai ma mun samu wannan fahimtar da kai.
Ofisa, ni abin da nake son ka fahimta shine ni gaba ɗaya a wannan maganar babu wani ɓoyayyen abu a tattare da ni. Kawai ina jira ne a ci gaba da bincike in ga har iyakacin inda bincike zai je. Shine kawai.
To, shikenan. Allah ya ba mu sa'a ya kuma ba mu nasara.
Mu shiga daga ciki?
Ok, to mu je.
Mu je.
Bismillah.
Mu je ko?
Eh, mu je.
Shi yasa nake faɗa miki, ki kauce ma duk wani abu da kike tunanin zai jawo miki matsala wurin amsa tambayoyin jami'an tsaro.
Gaskiya ne, Ramatu.
Dubi yadda Nura ya jefa kansa tsamo-tsamo cikin magana. Anya ko kina tunanin za su iya bayar da belinsa?
Sai yanda ta yi.
To yanzu shi Sanusi ba su yi maganarsa ba ne ba har yanzu?
Har yanzu ba su kirawo shi ba.
Wataƙila suna tattara bayanai ne wanda zai taimaka wurin yi masa tambayoyin da suke buƙatar.
A gaskiya ba na kyautata zato su Nura suna da wata masaniya akan wannan al'amari.
Ke dai burinki kawai a ga Bara'atu, ba wai cewa ke ba kya zargin wane ba, kina zargin wane.
Anya Ramatu? Sanusi bai da wani masaniya akan lamarin nan?
Haba, mijinki? Ai abin da nake so da ke, ki cire wannan tunanin a cikin ranki. Kin san cewa idan ya san cewa kina zargin sa, zai iya ja miki babban matsala da ke kanki za ki yi da na sanin yin abin da kika yi.
Ramatu, ke karan kanki kin san da cewa har yanzu Sunusi bai yarda da ni ba.
Na fi tunanin cewa rigingimun ku ne na baya, ba wannan ne matsalan ba.
Rigimar mu? Ba na tunanin shi ne. Sunusi ya ke faɗa min ko ya san wani abu dangane da ɓatawan Bara'atu?
Zai iya yiwuwa Khadija ta san wani abu dangane da kwalbar lemon nan. Ashe kenan da ni na sha, da zai iya zame min wata matsala daban.
To, kwalban lemon nan ta zame min garkuwa. Sunusi ya ke ya tambayi maganar kuɗinsa.
Ko 'yan sanda zan kira na nuna masu gawar nan tare da faɗa masu abin da na sani. Sai dai kuma kwalbar nan da za ta zame mani shaida tana wajen Khadija. Fitar da gawar nan zan ci gaba da ƙoƙarin yi ko kuwa kwalbar nan zan nema domin na sanar da 'yan sanda?
Idan na gan bai sake min maganar zancen kwalban nan ba, tabbas akwai abin da ya taka. Amma bai isa ya gano inda kwalban nan yake ba.
Ko takardar saki ya kamata in rubuta in ba wa Khadija. Kuma ko da yake bai kamata a ce na sake ta daidai wannan lokaci ba. Kamata ya yi duk sai an kai ƙarshen wannan al'amari.
To, lokacin da nake son saki, bai sake ni ba, sai a yanzu da muke cikin tsaka mai wuya zai ce zai sake ni?
Khadija.
Na'am, Sanusi.
Ina so ki je ki shirya, ki ɗibi kayanki, ki tafi gida. In ya so daga baya zan aiko saƙo.
Sanusi, ba inda zan je. Duk wani abin da kake son ka aiwatar, ka aiwatar.
A inda za ki?
Ba inda zan je. Hello, Bello.
Khadija, kin kausan abin da yake faruwa yanzu ƙasa?
Sai ka faɗa.
To akwai jita-jitar za a sake gayyatar mu zuwa wurin 'yan sanda. Don haka Khadija, idan akwai wani abu kin ga ki sanar da ni kawai, domin na san abin da za ni kafin mu je wurin 'yan sandan nan.
Bello, ba abin da zan iya faɗa, sai dai Bara'atu.
Gashi kuma ita ake nema.
Shi kuma Sunusi sai yanzu ya nuna zai iya saki na.
Ka ji ɗan iska, sai da ya bari mun shiga cikin wannan halin sana zai biya mana buƙatar mu.
A lokacin da ko zai rubuta min takardar saki ba zai mana amfani ba.
Me zai hana ta biya?
Idan ba Bara'atu ba.
Insha Allahu za a ganta Khadija. Amma fa sai dai mu zama cikin shiri fa a koda yaushe. Na rasa dalilin da ya sanya Khadija take ɓoye mana wani abu akan maganar nan. Kullum sai dai ta ce mana sai dai Bara'atu.
Sanusi, menene gaskiyan magana da na ji an ce wai zaka saki Khadija?
Ni ban ce zan sake ta ba. Cewa ne ta je gida, idan ta je gida ne ma sai in je in same ta. Duk idan ma akwai da zai biyo ba, to sai duk abin da za a sai a yi a can. Amma ni ban ce zan sake ta ba.
To me kake nufi da cewa ta tafi gidansu ta je ka je daga baya ko ta ga sako? In ba niyyar sakin ta kake so ka yi ba.
Ni ina ganin kamar idan ta je gidan Hajiya komai zai fi zuwa da sauƙi. Saboda yanzu abin da yake faruwa, police sun je gidana sun bincike ko ina. Duk inda bai kamata a shiga ba sai da suka shiga suka yi mana bincike. Kuma bayan haka ma sai da suka kama ɗaya daga cikin masu gadi na suka tafi da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. An kama mai gadin ka? To Allah ya sawaki. Shin wai ni menene ma tsakaninku ne? Da Bara'atin nan ne da ake ta nema a gari. Aka dame ku har da zuwa gida da kama mai gadi. Menene hudar ku tsakaninku da ita?
Babu wata alaƙa tsakanina da ita. Amma dai akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninta da Khadija, haka suke. Bacci kawai ke raba su Hajiya, kuma kin ma sani. Bayan haka ma dukkan mutanen gari sun san cewar za ta zo gidana, wasu yadda suka samu labari akan hanyar ta zuwa gidana, wasu suna tunanin ta zo gidan ma, nan da aka samu matsalar ɓatanta ake cikin neman ta, shi ya kai 'yan sanda har suka zo suka yi mana bincike.
To Allah shi kau da fitina da tsautsayin dare da rana da yau da kullum. Allah shi kiyaye. Yanzu abin da nake so da kai, ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri Sanusi. Khadija ta koma ɗakinta. Ta je ku ci gaba da zaman ku na aure. Haji? Ko dan ni ka haƙura Sanusi. Alabashi idan aka tashi zaman sulhu ga ka gata ga duk wanda ya kamata a kira a sulhunku. Sai a faɗi abin sai kowa ya yi bayaninsa.
Shi kenan Hajiya. Babu kuma. Allah shi ke mana albarka.
To Allahumma amin.
Wai ya Bukar, sai magana nake maka ka share ni kai banza da ni.
Ba share ka ne ba, so nake in ga abin da ture buzu naɗi a.
To ai ƙarshen wannan abar wahala ce. Wahala ce ƙarshen wannan abar. Ni ka ga baran iya tsayawa wani jiran ka.
Muje.
Hai dan wahala. Lala mana mana. Lala mana. Lala mana Alhaji. Lala mana mana.
Kai, ni fa wannan gayan ban yarda da shi ba, shine police din, police ne fa.
Police kuma.
Baka ji suna maganar sace Bara'atu da waɗanda suka kidnapping ɗinta ba? Kuma ya kamata a ci mu rage zuwa gurin nan.
Ni to gaskiya kuma haka ne.
Ka san me? Duk yanda za a yi, ko mu rage zuwa gurin nan, ko kuma mu daina yawo gaba ɗaya. Gashi nan gashi nan.
Ina yi.
Ai kawai.
Ha ba da Allah.
Samun caka mana. Hak! Nura yana hannunsu bai fita ba. To wallahi in dai ba mu rage yawo ba, wallahi sunan mu kamammu.
Nura, Bello da Khadija, ka san su?
Eh, na san su tun a jami'a.
Tsakanin Bara'atu da Khadija, wa Bello yake so?
Khadija yake so. Domin ko tun suna jami'a da Bara'atu tare suke mu'amalarsu.
A cikin kwanakin da kake bibiyar Bara'atu akan ta yi maka wannan aiki, ka taɓa ganin ta tare da Khadija da Bello?
Na gansu suna magana a gefen hanya.
Sai yanayin makarantar nan da ni fa yanzu kwana biyan nan ba. Wallahi ana dai gani na ne kawai wallahi.
Sai a hankali ko?
Ah, to sosai ma kuwa.
Abubuwan ne gaba ɗaya sai a hankali.
Ya batun mutum ne ta mana.
Rayuwar kanta ma. Duniya tana nan lafiya lau.
Ko?
Allah ya sai a hankali.
Ni fa baki ɗaya school ɗin bana jin daɗin ta ma kwana biyu.
Bara'atu, ai na zo zan wuce. Kawai gaba ɗaya ina juyowa sai na hango ki. Kin san da abin da aka ce ke, to jini na auren yake. Yawwa, dama akwai maganganun da nake so mi da ke, to masu muhimmanci ne, kuma ina zuwa zan wuce sai na ganki, shi sa na zo don mu tattauna.
Haba dan Allah. Kawai ka zo ka tsaya min wai kana son ka yi magana da ni. Dan Allah ka tafi.
Kar ki damu, wannan da abu ne mai sauƙi, amma mu yi magana tukuna, in Allah da in dai muka yi za ki fahimci me nake nufi.
Ka tafi mai waya da kai muna ɗan tattauna wasu maganganu ne.
Duk da ban san me kuke so ku tattauna ba, maganganun da za a yi, da Allah a sani a ciki, ko ba haka ba?
Wai baka ganin da wanda nake tare ne?
Ah, Bello, wallahi so sorry da Allah.
So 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 sorry me? Kai baka gani ne? Ka zo kana ta wani maganganu lob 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 waye kai.
Kai haƙuri. Wannan duk ba wani abu ne, ka san komai bibbi yake zuwa. Duk abin da ka ji an ce Romeo, to Juliet za a ce. Idan ka ji an ce Laila, Majnun za a ce.
Baki ɗaya idan ka rufe ko gani na ma baka yi.
To abin da ya barata ai shi yayi Nura. My lovely dear, I'll call you.
Eh, na ga alama. Eh, na ga alama.
My guy, oh, wannan the same.
Ha da Allah ta shi Allah. Ha ba.
Wannan the same.
Ha ba. Ai laifinki ne wallahi. Diya wani ya bai ya rikice sai wani maganganun soyayya yake idan sa ya rufe.
Na je ne da niyyar tuntuɓar ta, amma hakan bai samu ba saboda na gansu suna cikin wani uzuri.
To wannan haɗuwar da aka yi a wace rana ce?
Ranar Litinin ne, washe gari.
Kaga Khadija a tare da su?
A'a, ba ma haɗu ba.
To kai me ya kai ka bi ta ƙofar gidan Khadija alhalin kuma ana zargin Bara'atu ta shiga gida?
Gaskiya ne na bi ta ƙofar gidan, amma ba wannan abin ba ne ya kai ni. Wani uzuri na ne daban ya kai ni na wuce ta ƙofar gidan.
Na ce tara hanya da kika yi na menene?
Dama kai nake jira, ka ban takardar sakina.
Me?
Ka ban takardar sakina.
Haba Khadija, ya kamata ki tausaya min ko don halin da muke ciki.
Kai baka ga halin da nake ciki ba? Za ka ce min matsala?
Da ba don mahaifiyata ba ko? Wallahi da tuni an yi an gama. Da kin ƙara tabbatar da cewa ni ɗa ne.
Dama an ce min kai mutumin kirki ne, ashe baka da kirki? To kar in ci albarkacin mahaifiyar taka mana.
Ni ne ba mutumin kirki ba?
Eh, shege ya fasa.
To babu shege a cikinmu. Sai dai akwai matsiyaciya. Kuma amma wallahi wallahi za ki gani. Zan tabbatar maki da abin da kika faɗa. Gafara nan ki bani.
Aikata kairi ko bajima na san za ka gani, in kai sharri ba makawashi za ka gani.